Qa'iman bi bayanil haqqi wa nusratid din. Ya kasance wani abun koyi. Shugaba wanda ke tsayayye kullum wajen bayanin gaskiya da kuma taimakon addini. Ba ƙaƙƙautawa, ba dare ba rana, haka rayuwarsa ta tafi. Ɗannat bi dhikrihil amsar, ɗannatil amsar kenan. Birane sun yi labarin sunansa. Tunda ɗanna daga ɗani, wace irin kukan mai ƙuda. Abu ana cewa kukan ƙuda abin, to haka duk wani birni da ka sani na duniya, ba na musulunci kaɗai ba. Tunda ai kaga har gobe arnan duniya na lissafi, na daɗa lissafi akan Ibnu Taymiyya, tunda ta kai a kafiran yau na duniya ana cewa kusan sun hana buga littattafansa a duniya. Duk wata mabuga an haramta mata ta buga littafin, yasa za ka ga raguwa suke, raguwa suke. To wasu kuma ga girma, raguwa suke da shi da ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Wa dhannat an al-ityani bi mithlihi al-a'sar. Dhannat al-a'sar ma'ana zamani, jam'i, zamunna sun yi rowa, sun kasa zuwa da kwatankwacinsa. Kamar misalin wancan da ake cewa ajazatin nisa, mata sun kasa haifan irin Khalid ibn al-Walid. To shi ma wannan Ibn Taymiyya ana masa kirarin da zamunna sun yi rowan samar da irinsa, sun kasa. Zamani ya kasa samar da kwatankwacin ire-iren su Ibn Taymiyya. To ka duba halin da aka faɗi a baya mana. Ɗauki guda ɗaya. Ka nemi wani mai sauƙi ka ɗauka, kana mirginawa za ga ka kasa zuwa ko'ina a cikinsa. Ko'ina ka kasa kaiwa a cikinsa. Iya dai ka ɗan fincini abin da kake fincina daga cikin siffan alabashi, kuma ka ga wannan abin ɗin ya ɗaga gaba. Zamunna kansu sun yi rowa, ma'ana sun kasa samar da wani mahaloki kwatankwacin ire-iren su Ibn Taymiyyah. In ma suna badawa kaɗan ne. Wannan shine Ibn Taymiyyah tun daga can da aka ce wa qalu fihi ko har zuwa nan. Wa qala adh-Dhahabi rahimahullah innahu sara min akabir al-ulama'i fi hayati shuyukhihi. Ibn Taymiyyah rahimahullah ya kasance daga manya manyan malamai a rayuwar malamansa. Tun malamansa na raye sun sallama masa, an sharraka shi a cikin abubuwa. Gaba ɗaya maganganun da aka faɗi tun daga can maganan tafsiri zuwa kaza. Wala alla tasanifuhu fi hadha alwaqti takunu 4000 qurrasin wa akthar. Zai yi rubuce-rubucensa saboda menene? Littafin sai wanda ka gani. Wani littafin sai dai an je gari kaza da ya kai ziyara, daga ziyara a ce maka bayan isha zai yi lacca, kafin asubahi ya haɗa littafi, kila da safe ya wuce. To littafin nan sai ka ga kila mai masaukinsa ko ɗalibinsa na wurin an bar littafin a wurinsa, fatawan nashi ana karantar da ita, ana kaza. In Allah ya lamarin abu sai ga ya zama littafi, littafin Malam Ibn Taymiyyah. Rubuce rubuce nashi fi hadal waqti Da inda abun nan irin wannan yana da wahala. In ya zauna da wannan, to bai zauna da wa'yancan ba. In ya gana da wa'yancan, bai gana da wa'yannan ba. Ibn Taymiyyah rahimahullah wa fassara kitab Allah muddata sinina min sadrihi ayyam al-jum'i. Kaga wacce magana ta dawo ku? Wato ya fassara littafin Allah a lokacin rayuwarsa min sadarihi, da ka muke cewa ku, amma daga ƙirjinsa, daga zuciyarsa, a kwanukan Juma'a da yake tafsiri. Wa kana yatawaqqadu zaka'an. Ba kamar gani ba. Misalin an ce maka inda mu tafsiri muke yi, da ba Juma'a Juma'a ke ba, da wani karatu ne da ku zo ku gani, ai da an fitar da ilimi. To a Juma'a Juma'a da yake bayar da darussan shine ya yi tafsirin Qur'ani, ya fitar da ilimi a tafsirin. Ina ma da yanzu ne da kasi da an ɗauko mana kasi. To duk babu, amma dai ba a rasa shi a rubuce. Ba gani idan misalin aka samu wata aya, aka shiga haka, aka shiga haka, to in ana son a samu mafita sai a ce qala Ibnu Taymiyyah. Sai ko ya ɗauko ayan, ya fara ajiyanta, ya fara juya ta, ya fara kaza ɗinta, to a nan sai ka gano inda ta saɓe. Shine fassara wa fassara kitaballahi ta'ala mata muddata sinina, shekaru yayi, min sadarihi, daga zuciyarsa abin ke ballowa daga ƙirjinsa, ayyamal juma'i. Wa kana man Ibnu Taymiyyah yatawaqqadu dhaka'a, yana ci ainihin wajen ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwarsa mu muka ce yana tafarfasa, amma yana zaɓalɓala. Hasilin zaka daga cin wuta ne. Ƙwaƙwalwarsa na haskawa. Wa sama'atihi min alhadithi kathira. Ruwaicensa na hadisi na da yawa. Sama'at, ya ji hadisi kaza, ya ji hadisi kaza, ya ji hadisi kaza. Wannan sama'atinsa in an tara na da yawa. Wa shuyukhuhu akthar min 200 shaykhi. Malamansa sun haura shehi 200. Ya yi karatu wurin sama da malami 200. Kuma in ya je za ga irin mamaki abin da yake jiwa. Na san ba za ku manta wancan ulul himma ya kawo magana tun ina ɗan ƙarami. Wani ya ji labarin an ce akwai wani yaro a wuri kaza, Allah ya ba shi hadda. Ya zo anguwan yana tambaya da Allah tambayi kasan shagunan teloli galiban wurin hutun mutane ne. Dalla anguwan na an ce akwai wani yaro mai hadda, sunan shi kaza. Aka ce gaskiya ne. Ya ce zauna nan za ka gan shi an jima da ƙaton allo. In ka ga mutum yaro na tafiya, allon shi ya fi shi girma. Shi yana ko zaune sai ga wani yaro ce, kai zo, kai ne Ibnu Taymiya? Ce ni ne. Sai ce to yaro ba mu da Allah. Shi ma da yake ƙwaron kansa ne, in ji Hausan yara. Ya ɗauka yana rubutu kas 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 kas, ya cika allon nan da hadisai, ya juya allon ya cika shi da hadisai. Ya ce ka san wa'annan hadisan? Ya ɗaga ya kalla, ya juya ya karanta zuwa ƙarshe, ya juya ya karanta, ya ce riƙe in haddace maka su. Abin da duk ya ji kawai ya rore shi ko kasa. A riƙe in kawo maka su. Ya ko riƙe ya karanta su duka, ya ce kai ne. Ba shi Allah sai wuce. Haka zakirar take. Kuma gashi sai Allah ya tsare ta daga jiye-jiye. Na sha faɗi jiya cewa muna da masu ƙwaƙwalwa, amma kashe ƙwaƙwalwan ake.
Ga fasaha, amma fasaha duk ta tafi wurin waƙe-waƙe, dirama kaza, a wasan kaza, game kaza, game kaza, game kaza. Nan kwakwalwar ta tafi. Amma da a ce wannan ƙwaƙwalwa an tsare ta, tana jin kawai abun nan ɗinta akan addini, aka tsare ta akan ilimin addini, malam, kwakwalwar nan da ta yi aiki. To da haka karatun tam guda ba za ka iske mutum ba zai nazarin sa ba, sai ana gobe za a yi jarraba ya ɗauko ya kalla ya kalla ya kalla kalla ya ce mu ci jarraba. Kuma ƙarshen ta ka dinga shafawa ka samo shi wajen na ɗaya, ko kuma dab da in bai yi na ɗaya bai ta tsaki. To nazari kake, ya ma za a yi haka, wannan abin ya iya shi. Ran nan ya ji shi, ran nan ya riƙe shi. Iyakaci dai daga abun da ya kamata iyaye da malaman ɗalibai kwaɗaitar da su, jan hankalinsu su rabu da kalle-kalle, su rabu da jiye-jiye, in ba abun da ya shafi jin abin da zai musu amfani ba. Wa ma'arifatuhu bit tafsiri ilaiha al-muntaha, iliminsa wajen tafsiri, to al-munta ma'arifan kenan, ilimin da yake da shi wajen tafsiri, to ai ilaiha al-muntaha, al-muntaha ila ma'rifati, matuƙa in ji mai karatun ƙawa'idi, intaha, matuƙa ta ƙare ya irin fahimtar Ibn Taymiyyah. Wa hifdhuhu lil hadithi wa rijalihi wa sahihihi wa saqimihi mimma la yalhaqu fi. Haddasa ga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, matunan kenan, wa rijalihi, da malaman hadisin, wannan wane kenan, wannan wane kenan. Ku duba wancan da muka yi magana, malamin na wanda ya je yadda ya je gari uku, daga Kufa ya yi Basara, da ya yi Makka kai, daga Makka ya yi Madina, daga Madina ya koma Basara. Nan ya tabbatar da hadisin tun da wane a cikin hadisin ice madamur. To sanin irin wa'annan, wannan malam wane kenan, ga rayuwarsa, ga kaza ɗinsa, ga inda ya karatu, ga wanda ya karatu, ga malamansa, ga jinsa. Wancan malam wane kenan, ga malamansa, ga jinsa, ga matsayinsa a hadda, ga matsayinsa a tsantseni, ga matsayinsa a kaza, wancan ga matsayinsa. To shi ne ke ce masa sanin malaman hadisi. In kana karatun Fathul Bari sai ka ga ka ɗauko malama ne, an haife shi a gari kaza, an yi kaza, an yi kai ko abun da ya koro ka a hadisin fassaran kalmomi ya koro ka ko ka karanta matanin hadisin aka ce kamar yadda ya zo a sharhin Buhari, ko kuma aka ce bari ka ɗauko Fathul Bari ka bi wannan hadisin. In ka je wani lokaci wani hadisin sai ka gama shi ba labarin fassara, kuma an ɗebi shafuna akan mutum ɗaya, ba a ce ma ga inda za ka koma ka samo fassara abu ba, duk jikin ka sanyi. Don kana bibiyan nan ne za to in dai ana maganar rijalul hadisi, malaman hadisi, to in aka zo wajen Ibnu Taymiyya kusan an zo matuƙa. Wa sahihihi, da sanin ingantaccen hadisi, wa saqimihi, da hadisin da yake ainihin wanda ke ba ingantacce ba, mimma la yulhaqu fihi, wanda ba a cin masa a wannan. Wa amma naqaluhu lil fiqh wa li madahib as-sahaba wat tabi'ina, amma naqalinsa a wurin fiqh, banda hadisin ya zo ya zauna da malamansa na shari'a, ya kuma koyi shari'a, ya koyi istinbadi, ya koyi yadda ake kaza da ƙa'idojin istinbadi, ijtihadin da dokokin ijtihadin, wali mazahib sahaba, da kuma fahimtar sahabbai ga hadisi, wa tabi'ina, fadlan an mazahibil arba'a. Ballantana kuma a ce maka mazhabobin nan guda huɗu, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, gida Hanbaliya. Nan kam nan ne kusan matuƙa. Ya karaɗe mazhabobin kaf, ya tsallaka cikin hadisai, ya wuce kan tafsiri da sauran dai abubuwa. Yana magana, in yana magana ala basirati. Falaisa lahu fihi nadhirun. A taƙaice dai falaisa lahu nadhirun fihi. Bai da wani makamanci akan wannan. Wancan ina ma'arifatu ya taso, ma'arifatu bit tafsiri ku aka jero wa'annan abubuwa. Wa amma ma'arifatuhu bil milali wan nihali. Martaba ce wannan, kuma wani wadi ne, wani sinfi ne daban. Iliminsa wurin aƙida. An ce ma aƙida, ana komawa aƙida, to fa nan za ka tuno Jahamawa da ta'asassa su Ibn Sina da irin ɓarnan da suka yi wa addini, suka yi shige-shige, suka kutsa har ana ƙirga su daga malaman addini. Amma Ibn Taymiyya na zuwa kai ɗalibinsa ya rikito da Ibn Sina ƙasa. Ya nuna ta'adin da a aƙida, to ko Fir'auna bai irinsa ba. Kuma ya zo ya zauna ya yi mirsisi a cikin musulunci. Maɓarnaci ne na ƙarshe, don shi ne wanda ya shigar da aƙida Aristo a aƙida cikin abun nan. Ya koma kan Jahamawa. Kai ai na ma na baro abu ma tun ƙasa, tun da dama dai ba sanin aka yi ba. Ka duba da ya zo a kan maganan Yahudanci, ya zo a kan maganan Annabi Isa, ina jin sai da juzu'i huɗu. Almasihu ya luhu fil afaqi ne ko sunan mai littafinsa akan Kiristoci, da juz'i wajen huɗu manya-manya akan Annabi Isa. To ballantana kuma da maganan Jahamawa, Murja'awa, Khawarijawa, Shi'a, wane ne? Ka dubi da ya tashi akan Shi'a, ya yi Minhaju Ahli Sunna, wanda kila shi zai kawo mana shi nan. Duk littafin da ya ɗauka sai ka ɗauka nan ne iya karatunsa ya ƙare, a nan ya buge, amma ina bari ya tsallaka wancan ɗin. Iliminsa wajen aƙida wal usulu da aƙidan kenan, ba milal wal nihal shine aƙida, wal kalam, shi kansa ilmul kalam ɗin wanda ake tsoron ai yayi nisa ciki. Fala a'lamu lahu fihi mathilan, fala a'lamu lahu mathilan, ni dai ban san wani kwatankwacin Ibn Taymiyya a wannan fagen ba. Ibn Taymiyya wata halitta ce kawai da Allah ya halitto ta, wani mujaddadi ne da Allah ya jaddado shi a wannan zamanin ɗin. Kuma wannan ko ina nuna mana wani abu, matasa masu kishin za su taimaki addinin musulunci, to fa lallai ku ɗebi kayan aiki, shine ilimi, sanin addini kafin komai, domin kada ku ɗora a kan ɓarna, kar ku damu da jama'a. Idan Allah ya karɓa ko bayan ka mutu sai ga abun ya zo. Tunda yanzu ai bayan shi ne ma sai da aka kafa daula da sunan shi. Bayan ya mutu da shekaru sai da aka kafa gwamnatin musuluncin da in kai littafi ka ce Ibnu Taymiyya ya ce kaza, sai an ma kyauta. Sai an ma kyauta. In kana son littafin ka karɓu, dole ka dinga ce kamar yadda Ibn Taymiyya ya faɗi. Ka ƙaƙulo, ka ƙaƙulo, ka rakito, ka ce Ibn Taymiyya ya ce kaza, ka rakito ka kawo. Mutumin da shi kuma ya mutu ne a kurkuku, kamar yadda za ku gani. Saboda haka nan wannan kai dai ka yi aiki, i'malu fasayarallahu amalakum. Wai kada ka damu kana aiki ana rusawa, ba a son ganinka, ba a son jin sunanka. Duk abin da in ana yin abun tiryan tiryan aka ji da kai a ciki, an ba abun kenan.
Wannan duk bai hana rana ta fito ta tashi fitowa. Amma ka tabbatar da gaskiya kake, ka riƙe gaskiya kuma ya zama ka san gaskiya shine babban al'amari. Ku yi karatun tukuna, amma kuna karatun kuna abun nan, amma fa da sauran ya waje ba nemi kayan aiki. Duk wannan 'yan sauke-sauken da ake maka da mene ake maka, ba ka gani shin sokan yakan yi tasiri a kan kaga ana sukan kai da kasan ana ƙara ma taki. A shirya muhadarori, a shirya laccoci, a saki bayanai a kanka, zai ga wannan bayanan bai rage ma komai ba. Shi mai bayanan kansa in yi juyo ya zo ya samu inda kake zaune, sai ya ce gyara ce kai har yanzu ashe suna nan, har yanzu ashe ma abun nan da in a mai jin labari mai jin menene ba zai saye ka kowa ba saboda ɓatanci. To mana ai da ma bari ƙarya ita ke ba ta yaya, kai dai riƙe gaskiya kuma ci gaba tafiya. Wannan dama an ce ai misali ne. Wa yadari jumlatan salihatan min al-lugha. Kai bature ba Ibn Taymiyyah yana sane da jumloli kyawawa da lugha. Inda ana maganar lugha, to bai cafke kalmar lugha ya shiga ya fita ya ajiye ta, kai dai ka mirgina ka ɗauka, amma ba ka mirgina ka fasa ta ba. Wa arabiyyatuhu qawiyyatun jiddan, larabcinsa mai ƙarfi ne, matuƙar ƙarfi. Ba gani ko da irin kalmomin nan irin na jahiliyan nan an ka ɓantaro, ka ga yadda in ya ɗauko ta, ya ɗauko ta, ya juya ta, ya narka ta, ya gyara ta, ya sake ta a littafinsa, sai ka ga ta zama wani abun bijinta. Wa amma ma'arifatu na uku kenan ko ba mu kirgawa, ma'arifatuhu can fi tafsiri, nan kuma ma'arifatuhu fi hadisi da sauransu. Aka ƙara abin da wamma ba da izo ma'arifatuhu fil aqid fil milal wan Nihal. Wa amma ma'arifatuhu fi tarihi, to ai fa inda juhainatul khabar al yaqin. A fagen tarihi wasiyari da rayuwan sahabbai, fa ajabun ajib. Ibn Taymiyyah duka wannan mai magana Zahabi ne ko? Qala fa in dhukira tafsiru fa huwa hamilu liwa'ahu. Kaman an koma farko kenan ko? In ya ɗauko tafsiri ko in ana labarin tafsirin Alƙur'ani aka nemo malaman masu tafsiri, to sai a tadda idan masu tafsiri suka yi jeri za su wuce, shi ke riƙe da tutarsu. In magana ta ƙara ya don haka nan, tun da wannan ƙaramin littafi ulul hima, sai in ka dubo rayuwarsa za ka tadda haka. Wa in udda al-fuqaha, in an tashi ana ƙirga malaman fiqh, kaman can inda wanda ya tambaya ɗazu ɗin nan, domin karatun lallai a jero shi ne, amma dai kawai sai dai abin na a yi ƙoƙari ya masa fahimta. Ka ɗauki abin da gaske tun kafin in shiga magana. Na yi muku shimfiɗan cewa maganar nan fa ku tsaya ku ji ta da kyau, kuma ku yi mata nazari na fitan hankali. In ana ƙirga malaman fiqhu a duniya, fa huwa mujtahiduhum al-mutlaq, shine mujtahidin da bai da iyaka, bai da burki, mujtahidi ne a komai, shine mutlaq. Wa in hadara al-huffaza nataqa wa kharasu. In ya halarci mahaddata, ba fa mahaddatan Alqur'ani ba, ka ƙara da sai dai ka ƙara wa Ƙur'ani. Ana maganan mahaddatan hadisi masu kaza masu kaza, in aka halarta, aka halarci ma aka, to zai yi magana kusan kowa zai shi. Wastazida ainihin ko wastazida ya daɗa, kharasu ya ƙara, wa afalasa su yanke, wastagana wa aflasu.
Ya wadatar kuma su kuma ainihin su yanke. Nan abu nawa? A tafsir da ne al-fuqaha da suwa al-huffaz. Wa in summiya al-mutakallimuna, in ana magana yan ilmul kalam, wane ya kunno, ya saki makamai, ya saki ka'ida, ya fidda ka'ida, wancan ya danno ya saki ka'ida, wancan ya kutso ya saki ka'idoji, sai ga Ibnu fa huwa faraduhum wa ilaihi marji'uhum. Zai zamo tilonsu, makaɗaicinsu, kuma ainihin marji'uhum makomansu. Wa illaha Ibnu Sina yuqaddimu al-falasafa falsafahum wa bakhasahum wa hataka astaraha falsafatahum wa bakhasahum wa hataka astarahum wa kashafa awarahum. Wa illaha Ibnu Sina ko ainihin yuqaddimu falasafatahum, ko yuqaddamu kenan ay falasafatahum falsafahum wa bakhasahum wa hataka astarahum. Idan Ibnu Taymiyya ala Ibnu Sina ya gabatar da yuqaddimu falasafa falsafahu, yana ci wuce gaba, shige gaban masu falsafa, bakhasahu ainihin yakan nakasa su, wa hataka astarahum ya keta asirinsu, wa kashafa awarahu. Walahu yadu tula, yana da dogon hannu fi ma'arifatil arabiyya, ya koma can bayan wasarafu wal lugha, wa huwa a'zamu min an tasifahu kalimi kalimi. Ainihin Ibnu Taymiyya ya wuce kalmomi na su siffata shi, sai dai na faɗo wani abu daga cikin matsayinsa. Au tabayinuhu isharata qalami, ko alƙalami na ya iya bayanin matsayinsa. Abun ya wuce haka, sai dai ka karanta, sai ka gani, sai ka bi. Wa qala fi makanin akhar, ya faɗi a wani wurin, walahu khibratun tammatun birrijali wa jarhihim wa ta'dilihim wa tabaqatihim. Yana da ainihin khibra, gogewa cikakkiya, bin rijali da malaman hadisi, wa jarhahum, haka nan da sanin majaruhansu, masu tabonsu, ma'ana waɗanda suke da abubuwan da bai dace ba, masu naƙasa, masu illa. Ma'ana ya san salihansu da saƙimansu, wata adilahum, ya san adalcinsu, adalta su, wa tabaqatihim, da tabakansu. Wannan a martaban sahabbai yake, ko a martaban tabi'ai yake, ko a martaban tabi'i tabi'ai, a'a, a wacce martaba yake a wajen matsayi a hadisin, fiƙa ne ko waye ne ko wane ne dai. Wa ma'arifati fununil hadisi, da sanin ɓangarorin hadisi. Wa bil ali wan nazili, wannan yaren hadisi ne. Akwai hadisi ali, akwai hadisi nazili. Ali, in aka samu karo tsakanin ali da nazili, akan gabatar da alin akan nazilin wajen tarjihi. To amma dai wannan abu ne wanda saninsa yana da fa'ida a can wurin fa'idar. Wa bisahihil mustaqimi, ta da sanin ingantacce miƙaƙƙe, ma'a hifzihi limutunihi, kuma yana da haddan matanonin hadisi alladhi infarada bihi, fala yablughu ahadun fil asri rutubatahu, fala ahadun kenan.
Babu wani mahaluki da ke kaiwa rutubatahu matsayinsa fil asari a zamani. Matsayinsa wala ya ƙariruhu. Ai ba mai zuwa ma kusa da matsayinsa ya ce zai haɗa kansa da Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah huwa ajibun fi istihdarihi. Yana da ban mamaki wajen kawo abin da yake kwakwalwansa. Wastikhraji al-hujjaji minhu. Sannan kuma akwai mai kawo hadisi, akwai mai kawo nassin, to wajen istikhraji, wajen kafa hujja da shi, shi ma abu ne mai wahala. Rabtin hadisin ko rabtin aya. Baga ainihin wani sai dai ya haddato aya. In aka zo ana magana aya kaza kaza, an yi maganan kaza, ya ma ne ayan take, ya ɗauko aya ya ajiye ma. Kai kuma Allah ba shi ka fitar da fikihun da ke ciki. To Ibnu Taymiyya wajen fidda hukunce-hukunce a nassi, hango irin siririn hukunci a cikin nassi, nassi ne ko zahir ne ko mujmal ko mu'awwal, rajihi ne ko marjuhi. A nan fagen Ibnu Taymiyya wurinsa ne matuƙa take. Wa ilayhi al-muntaha, gashi al-muntaha ko wal muntaha ilayhi fi azuwihi, wajen jingina hujjana ila al-kutubi as-sitta ma'rufain wal masnad. Kamar yadda za ka ga shigen ta'alifin Bulugul Maram ba ya kawo saba'a ba. To kaga in ya ce Ahmad, Musnad da ake nufi, sauran kuma sitto siha ne. To wajen kafa hujja da wa'annan ay al-muntaha wal muntaha ilayhi bi haythu yasduqu, inda yakan yi gaskiya alaihi, duk abin da ya faɗi kabi za ka tadda shi irin daidai yadda yake a ciki. An yi kala kullu hadithin ya kai ainihin kullu hadithin la ya'rifuhu Ibn Taymiyyah fa laysa bi hadith. Hadisi da Ibn Taymiyyah bai san shi ba, wannan ba hadisi ba ne ba. Walakin al-ihatatu lillah. Sai dai fa makewayewa ƙarshe, makaraɗa ga baki ɗaya tana ga Allah. Ghairu annahu, sai dai fa yaga tarifu fihi min bahar, yana kamfata ne, shi yana ɗiba ne daga rafin. Wa ghairuhu yaktarifu min as-sawaqi, wani na ɗiba ne daga mashaya. Misalin shi a rafin yake kamfata, wani ko sai mai jan ruwa, mai ban ruwa ya janyo shi daga rafi, ya hauro da shi sama, shi kuma a nan yake ɗiba. Ai da bambanci. Mutumin da a ban ruwa shi ainihin an ɗebo ruwan an hauro da shi sama, yana bin 'yan ƙananan kwararon nan, a nan yake sha. Da shi ko wancan cikin rafin yake shiga ya ɗauko. Akwai bambanci. To shi mai sha ne daga rafi, sauran kuma mutane suna sha ne daga sawaki, abin da aka ɗebo yake ɗebowa. Yanzu kaga abin da ke cikin wannan littafin ai ɗebowa aka yi. Mu kuma daga inda aka ɗan ɗebo muke sha. Gashi wani muna gaba ba zai sha ba, za mu sha mu tafi mu bashi. Ko ɗebowa aka daga inda ka ɗebo, don duk magana da in an yi an gama sai ce ga mai ita. To kaga kenan ba ita kai ɗaya ne maganan shi ba, a can akwai inda aka shimfiɗa ta. Kaga mu muna sha ne in mun girmama kanmu, mun ga mun sha daga sawaki, amma ba daga asali ba. Wa qala aidan kana Ibnu Taymiyyah yaqdi minhu al-ajab idza dhukira mas'alatun min masail al-khilaf. Ibnu Taymiyyah ya kasance yaqdi al-ajab minhu, al-ajabi na karewa daga gare shi idan ya ambato wata mas'ala daga mas'alolin da aka yi saɓani. Wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, idan Ibn Taymiyyah ya shigo ya ce, Wastadalla wa rajjaha. Mana ai kuna ganin salon tafsirin Adwa'ul Bayan. Idan akwai saɓani a mas'ala, za gani ya ɗauko wane ya ce, wane ya ce, mazhaba kaza ta ce, mazhaba kaza ta ce, ya biyo kaza ga hujjarsu, kaza ga dalilinsu, kaza suka ce dalilin bai tabbata ba, kaza suka ce, ya tafi ya zagayo, musamman ya faɗo wurin saɓin, sai ka ga a mas'ala ɗaya ya samu shafi 200. A ƙarshe wani wurin ya ƙare da Allahu alam, wani ya ƙare a gani na ƙala muƙayyiduhu go a kaza kaza Allahu alam wal ilmu inda Allah. To haka mutum bai ɗaukan pamphlet ya ce duk duniyar nan wannan shi kenan kaza, ce a'a, kai dai abin da ke pamphlet ɗinka. Wa kana yahiqqu lahu al-ijtihad, ijtihadi ya cancance shi li ijtima'i shurutihi, don ya haɗa sharuɗan ijtihadi fi shi yasa ka ce mujtahidi ne mutlaqi. Qala wa ma ra'aytu asra'u intiza'an li ayati dallati 'ala al-mas'alati allati yuriduha minhu wala ashadda istihdaran lil mutuni wa uzuwiha minhu. Yace ban taɓa ganin asra'u intiza'an, wanda yake da saurin tsamo doka ga ayoyi masu nuni akan mas'ala allati yuriduha minhu, allati yuridu, wanda ya kaka irin Ibn Taymiyyah. Duk mas'alan da ya tsamo ta zaka ga yadda kasan dama haka da ita aka saukar da ayar ko hadisi. Wala ashadda istihdaran, ban ga mai tsananin kawo matani da jingina matanin a inda yake, ya faɗi hadisi ya jingina shi katan da shi haka kuma yake yadda ya faɗi. Yake ban taɓa ganin irin Ibn Taymiyyah ba. Ai ta ɗebuwa ka anna sunna nasaba ainihi. Idan ya zo zai yi magana, yadda kasa haka ake zube masa hadisa. In matsala kaza ta taso, sai dai ya yi haka, ya kallo, ya kallo, ya ɗauko ya haka. Ga abun nan na kwakwalwarsa, za ka ga abu ka san shi ba, sai ka iske sai an yi an gama kasuwa ta tashi, sai ka tuno ga dalilanka, ga dalilanka, ga dalilanka. Amma sai ga saurin kamowa, ga kuma abin yadda ka san yana kallon shi. Wala tarfi lisani, kuma gashi na abun yadda ka sa ɗashin harshensa yake ina ajiye. Ka san abin da ka kawo ɗashin harshen ka ka ajiye shi, in za ka tofar ya fi komai sauƙin tofarwa. Ba sai ka sa ɗashin harshen ka ba, ka ƙaƙƙaƙuro shi, ka sa so ka sa ka toshe, sannan ka kawo ɗashin harshen ka kai to. A shi gaban maganan matsalan an ɗora ta ɗashin harshensa ne, ana ce menene kaza kaza kaza, to eh to wata kai. Daga nan sauran wasu matsaloli sun zo sun baje. Ta yi sa aka ce ajibul ujib bi ibara rashiqa, kuma in ya tashi faɗin abun zai faɗe shi da kalmomi daɗaɗa. Wa ainin maftuhati, ainihin da ainihin ido buɗaɗɗe, ma'ana a sararin abu. Wa man khalatahu Ibnu Taymiyyah, mutumin duk da ya rayu da shi, a ce kai hulɗa da shi. Ai akan samu irin malami daga cikin malamai, wani kana jin labarinsa, in kai hulɗa da shi sai ka ji daɗi. Wani ko malamin kana jin labarinsa, kana jin kasa ɗinsa, ran da hulɗa ta haɗa ku sai ka ce kai kai kai, ƙanshin turare ne. Ga ƙanshi amma in ka ɗanɗana ba shi ne shi. Amma da ƙanshi. Akwai amma Ibn Taymiyyah, mutumin duk da yi mu'amala da shi na kasuwanci ko na ilimi ko na zamantakewa ko na amana ko na wani alkawari Ko na wani sirri wa arafahu ko ainihin ya san Ibn Taymiyya, kada yansabu ne ila taqsiri fihi, zai ce ban ba da haƙƙinsa ba. Shi mai rubutun ne ke cewa wanda da yi mu'amalance littattafansa ya karanta rayuwarsa, zai ce abin da na faɗi tun da kaga ai so Zahabi sun zauna da shi, tun da ɗalibin ɗalibinsa ne, sun yi mu'amala da shi, sun gan shi, sun san wane ne shi. Ya ce duk wanda ya zauna tare da shi, to maganganun da nake na zai ce na naƙasa darajarsa. To ne kuma iya abin da na iya faɗi kenan. Isa ya ce bayani na ya yi kaɗan da iya bayanin Ibn Taymiyyah. Alƙalami na can baya ku ya kasa yin ishara daga martabar Ibn Taymiyyah. Saboda dai wanda ya rayu da shi zai dangana ne zuwa da gazawa, ban iya magana ta kirki a kansa ba. Waman nabadahu wa khalatahu kada yansabuni ila tagali fihi. Wa man nabadahu, wanda suka yi rikici da shi, naba ainihin wa khalafahu, ma'ana ke za a ce ya jefar da shi ko nabaza fariqu, wanda ike gaba da shi kenan. Nan wani abu da za ka yi tunawa, za ka ga wanda kake ganin girmansa, idan ka ambace shi a wani wuri sai a raina ma, a taƙaice ma nan za a fara gaba da kai saboda kana da alaƙa da wani, to ashe kai ba kowa ne ba. Wanda ke gaba da kai. Misalin a ce maka a wancan wurin yan bidi'a, ko da mutane suna hulɗa da kai, kuna tafiya tare, kuna menene, eh gaskiya ne ai kaza. Daga inda ka ce musu Abubakar Gumi ya ce, ce la la la, kana daga cikin ɗalibansa, to sallar da muka bi ka yi mun saki.
Haka haka ne malam.
Eh? Da haka yake yau ka. To duk wanda ya gaba, duk inda za ka kira shi, da dama ne mutane ne ba su fahimtar yan adawa. Ɗan adawa ka ba abin da za ka yi ka burge shi.
Karmakalla. Shekarun baya da ɗan daɗewa.
Eh?
Na ce shekarun baya in muka je Kano siyo littafi, muka ce a ba mu tafsiri na Abubakar Gumi na Hausan ma kawai.
Eh. Eh.
To mutum zai ce babu cewa fita daga shago.
To, ba haka.
Wallahi malam.
Haka yake. Lokacin da aka yi odansu a Kano, ba ko odansu ba, Saudiya ta turo su, ana son duk ba Kano su suna ɗaukar duk mai jin Hausa yana son Abubakar Gumi ne. Duk mai jin Hausa yana son haka aka turo su tirela, tirela a Kano na ake raba su. Akwai ɗan kuskure a ciki da aka yi na alƙalami, sai aka rubuta shi a baya. Mu ne aka nemi ɗalibai mu je mu dinga gyara, mu soke wannan mu ɗauko wancan mu gyara, mu soke wannan mu ɗauko wannan. Kyauta ake rabar da su. Fatawa suka ba suka ce iya abun da ka binne iya ladanka. In ka je kana son katon da sai a baka, in me kake so sai a baka. In ka je ga sunan aka cika su a kasuwa, da yaran nan binne su suka dinga yi a ƙasa. Binne su suka yi a ƙasa. Kai ni ɗin nan akwai lokacin da na yi bako a shekarar ya zo. Kamar da yadda ya ce min shi dan Saudiya ne, ya zo gidan malam, ya zo abin ɗansa. To akwai wani yaron shi daga Kano, shi mutumin ɗin sun saba daga can. Da ya zo sai ce mu je wajen wane muka kwana. Ya zo ya kwana a nan shekaru. Malam da muka tafi mutumin nan sai dinga ya kusa jami'in masifa. Wai sai tare mashin mota, taxi ya tare taxi ka ce masa ni ba kuwa Bakar Gumi ne za su ɗauke mu kyauta. Nan akwai wanda yanzu ka ce ka bako Bakar Gumi ne ka san ta bare ɗauke ka mota balle kyauta. Yace lala kullum kullum ana daifa Bakar Mahmud Gumi. Kullum ana daifa sha. In mun shiga motar ni nake biya, sai in biya in ce masa kai nawa ne, tun da bai jin Hausa. Nawa ne sai ɗauki kuɗin sa bashi. Ma'ana haka muka dinga tafiya, kai na sha wahala da mutumin nan. Zai ce la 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 kullum. Arni ya bai je ya samu wani yana zai buga telefon, lokacin ba telefon ɗin na je ce a buga ce ba ka ce masa ni ba Bakar Gumi ne.
Mu can muna ganin girman sa, duk abin da ka ce Abubakar Gumi kyauta zai ma. Hai, na ban ji daɗin tafiya da mutumin nan ba, amma kuma ya je wani wuri ya dinga nuna ne yana cewa ni mutumin kirki ne. A nan dai garin Kaduna. In je wajen embassy na ce wannan mutumin kirki ne, bawan Allah ne, a wurin suna kwana, kaza kaza da sauransu. Da can suna neman su hana ni shiga ma, aka ce a shi wuce tun da ke aka bani kujera. To kaga wanda bai sani ba, mu nan akwai lungun da ba ka taɓa cewa daga wurin sa kake. Oh, ku yi duk hulɗar da za ku yi. Amma ba ka ce daga wajen in kana sa kulla wani abu a wancan lokacin. To haka Ibn Taymiyyah. Maƙiyansa wai. To kuma haka yake wannan abin da za ku gano, ka dubi wanda yake adawa da ku, sunan ku bai san ji. A wurin su ku mahaukata ne. Ba hankali, karatu ba lokaci, karatu ba kaza, kusan jahilai ne ko menene ko wane ne ko in ma hulɗa aka haɗa aka ji labari daga nan kake za ce ma kaza. To amma kuma wani kuma na nema yana cewa ɗan nan yake nema, daga can kake zauna kawai a wurinka. Har a baka matsayin da ya wuce matsayinka. To shine lamarin tarihi ke cewa wanda ya hulɗa da shi, ya yi menene da shi, to zai ce na naƙasa matsayinsa. Mai gaba da shi kuwa wa khalafahu qad yansubuni ila tagalifi, ce na zaki na ta faɗin abin da bai da shi. Ai magana fili take. Wa qad udhitu ma udhitu min al-fariqayn. Yace wallahi na sha wahala. Shi mai rubutu. Na ci wahala daga jama'a nan guda biyu. Masoyin sai ce min ni dan adawa ne. Eh, na ki faɗin darajojinsa. Kawai ina wani rara gefe, maƙiyin Allah nake. Mai gaba da shi ce ni wawa nake, ice wannan ɓangare guda biyu na cutu. Wannan duk abin da ya faɗi ya saka ya tsaya. Bai tsallake can ba, kuma bai zama cikin abin nan ba. Mai son Ibnu Taymiyya, wanda ya zauna da Ibnu Taymiyya, mai son ya ce na rage martaban malam. Maƙiyansa kuma ya ce na ɗaukaka shi sama da muƙaminsa. Ya ce haƙiƙa uzitu min alfariƙai min ashabihi, na ɗaliban shi na gaske, wa abdadihi, da maƙiyansa. Shi rasa inda zai tsaya. Wa kana abyadu, wa kana Ibnu Taymiya, Allah ya ji kansa, fari ne, aswadun ra'asi, kansa kuwa kirin yake, mana ba furfura, baki kuma bakin ma kirin. Wallahi ya ta gemunsa kalilu shibi, ina da yar furfura kaɗan, wata ya koma kalan shi kenan siffarsa. Sha'aruhu ila shahamati udhunayhi, wato yana faɗin salon yadda yake ikan yi kwalliya da irin yadda salon yadda yake barin gashinsa a irin gashinsa na Larabawa. Gashinsa ya kusa kunnen idonsa, an kunnen idonsa ya kusa kunnensa, naman kunnensa, fata kunnensa. Wato yana rage shi kenan, yana rage shi, bai barinsa har sai ya kwanta a baya da yawa. A'a, bai wuce iyakacin kunnensa, haka yake rage shi. Wannan shine siffan kwalliyan shi. Ka anna ainihi lisanani natiqani. Idon dunansa yadda kasan wasu harasa ne masu magana. Rabi'a min ar-rijal.
Karmakalla, kamar ya kamar ya wannan harasa ne.
Eh? Eh, wa wurin gani abin da duk gani dama ba abun ilimi guda kaza ne ba. Kaga ba wanda zaka shi da ido, zaka ji shi da kunne, to idon sannan yadda kasan zai magana. Ai ya ce ka anna ainihi lisanani. Ka gane wajen gani da wajen hange da wajen ganewa da wajen bayani da wajen sharhi da wajen kaza. Kuma shi shaksiyarsa kansa Ibn Taymiyyah ɗayan huɗu yake. Shi dai baka jingina shi ga dogaye, baka kai shi cikin gajeru, kuma baka sa shi a cikin kaurara, baka sa shi a cikin sirara. Ya yake? Cikin huɗu yake. Ba dogo ba, ba gajere ba, ba kakkaura ba, ba siriri. Wato cikakken mutum ne ke. Yanzu kana iya suranta shi, kana ganin sa haka. Ba'idun ma bainal mankibaini, yana da nisa tsakanin kafaɗunsa. Ma bainal mankibaini ba'id, abun da ke tsakanin kafaɗunsa na yana da nisa, daga kafaɗa zuwa kafaɗa, ma'ana yana da ƙirji kenan. Ba za ka ce siffarsa irin siffar zaki ba ne, don kusa da haka. Jahwariyar sau, yana da sauti mai amo, sautinsa na da holo, idan ya yi magana yakan jiyar. Fasiha, kuma ga shi da fasaha. Sari'ul qira'ati, yana da saurin karantawa wanda ana fahimta. Ta tarihi hidda, lakin ya ƙaruha bil hilmi, ma'ana ainihin zafin rai na shiga sa hidda, na ce hati, yana da fushi haka, sai dai haƙuri kan danne fushin nashi. Yana da fushi, to amma kuma haƙurinsa ya kan taka fushin burki. Wata tarihi hidda fil bahasi wal ghadabi, ainihin wannan hidda zafin kan taso masa wurin bincike da fushi, tazzaraku lahu adawatun fil nufusi, wanda kan janyo masa adawa a rai, a rayukan mutane, wurin mutane. Wannan fushin bai zuwa masa wajen ana bincike yakan yi fushi. Ai ko a rubutunsa za ga yi tuso ɗin bidi'an nan, in yana magana in yi fusata za ga irin maganganun da ke faɗi. Haka na a ce kaza kaza ne. To wannan abu na yakan janyo ‘yan adawa suna ƙinsa da yawa. Kataba Zahabiyu ila Subuki. Shi dai Imamu Zahabi ya rubuta saƙo zuwa ga Asubuki, wani mai ɓata shi, yu'atibuhu, yana zarginsa bi sababi kalamin waqa'a minhu, saboda wani magana da ta zo daga gare shi fi haqqi Ibn Taymiyyah. Fa ajabahu, ainihin sai shi Subukin kenan ya amsa masa. Amma qawlu sayyidi fi Shaykh Taqiyuddin, maganganun malamina a ainihin akan Ibn Taymiyyah, fal mamluku yatahaqqaqu kabira qadari. Ai kullum bawa na mallake da mafi girman daman da yake da shi, wa zakarata baharihi, da yawan fahimtarsa, ma'ana rafin da yake kunshe da shi na ilimi, wa tawassu'ahu fil ulumi, da faɗaɗan saurin ilimi annaqaliyya wal aqaliyya, wa farata zakaihi, yana magana akan yawan nisan fahimtarsa, wa ijtihadihi wa bulughihi fi kullin min dhalika al mablagh, ainihin a kowanne daga wannan makaiwa, alladhi yatajawazu alwasfa, wanda ya wuce siffa. Wal mamluku yaqulu dhalika da'iman, bara mallakakke na faɗin wannan tutur, wa qadaruhu fi nafsihi akthar, irin gwargwadon abin da ke ransa ya ninka abin da ya faɗi, min dalika wa ajallu, ma'a ma jama'ahu Allahu lahu, tare da abin da Allah ya tara masa min zahadati wal wara'i wad diyanati, da kansa ya subuke, wa nusratil haqqi wal qiyam bihi, la li garadin siwahu.
Yana faɗin abun ba don wani abu ba, yana faɗin abun iya abun nan ɗinsa. Wa jariyahu ala sunan salafi, da gudanawansa daidai da rayuwar magabata. Wa akhadahu min dhalika bil ma'khadh al awfa, da irin yadda ya riƙe marika cikakkiya. Wa garabata mithlihi, da mamakin ko kaɗan ɗin irinsa fi hadha zaman, bal min al-azmani. Wa qala Ibnu sayyidin nasi innahu ay Ibnu Taymiyyah baraza fi kulli fanni. Sai yanzu aka canza ku ya goge a kowanne fanni ainihin, ko kuma ya yi zara, ko shi ne baraza, ya yi fice, ya yi zara fi kulli fanni ala abana ijinsa, ya kan yan fannin. Walam tura ainun man ra'ahu mithlahu, ani walam tara ainu, ido mai gani ba ta taɓa ainu man ra'ahu kenan, idon da ya gan shi bai taɓa ganin mithlahu irinsa ba. Duk wanda ya ga Ibn Taymiya zai ce kai, bai ga ɗa irin shi ba.
Abubuwan wannan sakin layi.
Na.
Shi Imamu Zahabi ne ya magana ko shi?
Subuki ne yake mai da ainihin da Imamu Zahabi ya rubuta masa tafiya fahimta aika dufa a jama uku, ya ce ko da yake dai ga matsayinsa, bawa na faɗin irin fahimtarsa da irin menene ɗinsa, ya ba ai kaman ya yi masa uzuri, ya masa ya ce ko da yake dai ga yadda matsala yake. Kaga ai Zahabi ne da ya rubuta masa magana, fa ajaba Zahabi ko eh yawwa asubuki shi kenan ko. Wa qala Ibnu sayyidi nasi innahu baraza fi kulli fanni ala abana'i jinsihi ولم تر عين مر عينه ولم تر عين من رآه كنا مثله وانا ما في yake wala ra'at aynuhu mithla nafsihi. Shi ma kansa kenan, shi kansa Ibn Taymiya ainihin idonsa bai taɓa ganin kwatankwacin kansa ba, sai dai ba shi ya faɗi ba, faɗa masa aka yi. Walam tara ainu Ibn Taymiya ainihin mithla nafsihi. Bada'at mihnatu Shaykh al-Islam. Ka duba fa mai irin wannan ilimin, mai irin wannan fahimta, mai irin wannan halayen, har shaida daga maƙiyansa, amma a haka sai da ya shiga jarrabawa. Ya isa mutum da ba kullum wanda ke riƙe da addini a jiya ma ga yadda ya kwashe. Me ya zaton ka yau? Sai dai ka haɗa kai da yan bidiya, ka haɗa kai da azzalumai, shikenan ka ci gaba da rayuwa. Amma ka fito ka riƙe gaskiya, to dole sai ka samu jarrabawa. Tunda in dai ilimi kake da shi, to irin wannan, in mai kake da shi irin na wa'annan, gudun duniya irin na wannan, ya sadu da jarrabawa. Wa anta min babi aula, ballantana kuma fi hadal asr. Jarrabawa Ibnu Taymiya ta fara lamma tammat adawatuhu wa sha'at fatawihi, lokacin da kayan aikinsa ya cika, adawatul ilmi, wa sha'at fatawihi, karantarwarsa ta watsu, hadda fatawoyinsa fi masaila wujida minha musaduhu, ainihin masu baƙin ciki da shi sun samu zafi madakalan lahu. Tunda inda kana zaune ba ka yi shiru ba ka ce komai ba, amma daga inda ka fara karatun ka ya fara tafiya, karatun ka ya fara tafiya, masu hango ka suka fara dubo ka, to a nan fa wasu za su tashi su ce don me za a kalle ka? Ai kai baka cancanci a kalle ka ba. Za ka sha ɓatanci iri-iri. Bayan ɓatanci kuma za a haɗa ka da hukuma. Za a ɗauki maganganunka ya haɗa ta a kai wa hukuma, gafa gafa Gaba. To shi ma Ibn Taymiyyah lamarin ya faru ne lamma tammat adawatuhu wa sha'at fatawihi fi masaila wujida hussatuhu minha kenan. Maƙiyansa sun samu dama madakhalan lahu. Fanaqashuhu, aka dinga masa raddodi, ana ja da shi. Ai ba munakasha ɗaya ba, wa kaffaruhu wa badda'u, suka jingina shi zuwa ga bid'a. Wa ataqalahu wulatu, hukumomi suka kulle shi. Nan aka ɗauke shi aka tattara aka kai kurkuku aka rufe. Wa garrabuhu, suka ɓoye shi. Wa kana منذ سنة 699 و600, tun shekara 699, zaharat shakhsiyatuhu siyasiyya. Jikinsa na shugabanci ya bayyana, ma'ana neman ya tarbiyyantar da jama'a, ainihin ya gudanar da rayuwar jama'a daidai da musulunci fil biladi. Tun wannan lokacin shakhsiyarsa na koyarwa ainihin ya bayyana. Wa bada'a ta'wilul ummatu alaihi, mutane suka fara kukan shi. Fi daf'i a'da'iha anha fi nawbati Gazan. Wa bada'a kenan ta'wilul ummati alaihi fi daf'i a'da'iha anha fi nawbati Gazan. Ainihin ta'wilul umma, kukan mutane ya tafi a kansa fi daf'i a'da'iha, ko kuma wanda zai ɗauki dogaran mutane, tun da dama wanda zai ɗauka hukuma zai iya ɗaukan dogaro. Saboda haka nan al'umma suke dogaro akan Ibn Taymiyyah, tunda kaga ai shakhsiyati siyasiyya, ko kaga shakhsiyarsa ta shugabantan jama'a a abubuwa. Tun wannan shekara wannan abin ya fara daga shekara 699, ko tun lokacin nan shugab jagorantarsa ga abubuwa suka fara bayyana, kuma al'umma suka fara dogaro a kansa wajen daf'e a ada'iha, kawar da makiyan al'umma. Tun da kasu lokacin sa ba ana tsakiyar yaƙe-yaƙe ba, in ba ku manto ba jiya ma an yi maganan mahaifinsa ma ya taso daga Harrana saboda yawan faɗace-faɗace, ya dawo cikin Dimashka da shi. To da ya taso kuma a cikin irin wannan rikicin lokacin kawai ya fito ya fara runguma rigingimu. Al'umma suna dogaro kansa wajen kawar da maƙiyansu daga gare su kenan a zamanin Gazanu, sarki ne. Magana fito fili. Faƙama bi a'ma'il amri bi nafsihi, ya yi tsaye da nauyin lamarin da kansa. Wastama'a bina'ibihi, ya yi taro da mataimakin Gazano. Wata wajjaha ba da zalika ainihin bi'amin ila diyar misriya. Bayan shekara ɗaya wata wajjaha ba da zalika, bayan wannan abun da ya auku da ba faɗa mana ba ko menene, ya bar nan da shekara ɗaya koma Misira. Lamma ishtadda al-amru bisham, yayin da lamari yayi kamari na maƙiya a Sham min al-Mughal, yaƙe-yaƙen Mugolawa yayi tsanani. Wato an daɗe ana ruwa ƙasa na shi. Ka duba ba gari irin Dimashka, a waye gari mutane su hijira su gudu daga nan su koma Misira. Dimashka nan baka manta ba, nan ne inda mai yake da suna, nan ne headquarter musulunci ta zauna a farko kafin ta koma Bagadaza. Ba nan Muawiya ya zauna ba? Nan Muawiya ya zauna. To garin yaƙe-yaƙe ya yawa har ƴan garin kuma dama irin wannan yaƙe-yaƙe kasan wanda aka fi hari shugaba, wanda ke jagoranta mutane, mai nuna mutane ga hanya, mai nuna mutane ga magani, mai ƙarfafa mutane gwiwa ku tashi mu karɓar ‘yancin mu ce to kai ne kake zuga su, to kuma kai ake hari. Da in an taso ana ga in aka shuruntar da kai to al'amura zai yi daɗi ga makiya.
Tunda kana tsoha baki, kana ga yadda za a yi, kana jan hankalin mutane, kamar abu ala haddi ma kana zuga mutane kan mu yadda a yi mana kaza. To da hare-haren abin ya yi tsanani, ya tattaro ya baro garin ina ne ma ne? Dimashqa ko? Na ne mai shi ban gani ba. Layin nawa ne? Layin na huɗu? Na uku ne ko?
Na huɗu.
Ya Misriya ba aka ce. To bari dai tafi da wani. Wata wajjaha ba da zalika ko bi'amin ila diyar misriyati lamma ishtadda al-amru bish-sham. Ko shine can ne min al-maqul. Wastasrakha bi arkan ad-dawla wa hattahu ala al-jihad. Ya fito ya ga ya dawo Misra. Daga nan sunan sarauta a ce arkanud daula. Ya fito fili ya ja hankalin sarkin mai lakabi arkanud daula, shi Misra kenan. Ya ja hankalinsa a fito a bayyana kalmar jihadi akan magola wannan. Thumma ada ba'du ayyama ila Dimashqa. Bayan zaman sa Misra an yi ɗauki ba daɗin da aka yi wanda ba baya ma gaya mana ya aka yi ba, ya sake komawa Dimashqa. Wa zahara Dimashqa shine Sham din. Wa zahara ihtimamuhu bi jihadi tatar. Himmatuwansa kan a fito a yaƙi tutura wannan. Wata haredihi umara, yana jan hankalin sarakuna na musulunci, komandojin musulunci a haɗu in ƙarfafa masu gwiwa. Kaga shi ake ce shaksiyatin siyasiyya. Ala zalika ila wurudil khabari bin sirafihim, har labari ya zo ai ma sun koma daga harin da suka kawo, tanadi za a sake, ba dai aran gama aka yi ba, an fasa su ba, a sun koma ne daidai da kansu saboda wasu dalilai. Sannan yana nan kasan tun mai irin faɗa ya ba da shawara, eh menene ana haddace da shi, kuma za ka ga yana kusanta zuwa ga masu mulki, tunda masu mulki na son irin wannan. Sannan kuma masu hasada suna ƙaruwa daga gare shi, don za ka tadda a galabiyan 'yan bidiya matsorata ne, matsorata ne. Ahlus sunna ko na hakika in abin ce sai ka ga sarki ka tsaya kawai, kuma tsaya mu tashi mu kawar da mutanen nan. Mutanen nan makaryata ne, mu ko gaskiya muke. Wanda duk in mutu tare da mu aljanna Allah zai kai shi. Su kuwa yanke duk wanda muka kashe a cikin su wuta za shi. To saboda haka nan dole za ka ga an kawo shi kusa, kuma ana kawo shi kusa tsofaffin malaman gwamnati wanda sun kasa kuma faɗin wannan su kuma. Su abin da suke yi galibanin malaman gwamnati, abin da gwamnati ta yi ya yi daidai, ya yi daidai, ta yi ƙoƙari, a yaba mata. Wa qiyamihi qiyamul mahmudi, ya yi tsaye akan wannan faɗace-faɗace, tsayuwa na yabawa. Fi waqa'ati masam, a yaƙin da aka yi masa suna Shaqahab, sanatu ithnaini wa sab'umi'a, a shekara ainihin ta 72. Kaga shekara nawa kenan? Harka ta faru tun
Da tara.
699, yanzu gashi 72.
Shekara 3.
Shekara 3 kenan ko? Shekara 3 a tsakani. To kaga shekara a shekara wajen uku ana shiga, ana fita, ana kaiwa, ana dawowa, a yi hijira zuwa gari kaza, a shiga nan. To nan wannan yaƙi na Shaqqa Hago ya taso, Ibnu Taymiyya ya ba da gudunmawa a wannan faɗa. Wajtima'uhu bil khalifa was sultan, a lokacin ya samu dama ya shiga halifa, ya shiga ya zauna da abun da sarki. Wa arbabul hilli wal aqdi, da masu faɗa aji, masu kudurewa da kwancewa. Bayan fatan ga abin da yan bidiya ke ce masa, ko sun ga kumanta ta kai sun yi munakasha da shi har sun kafirta shi, har sun yi kaza. Wa taharidihim ala jihadi, thumma tawajjuhuhu fi akhir sana 704.
Bayan shekara 704, shekara 2 kenan ko, nan ma ya fuskanci ya dufafi liqitalil kasri waniyina. Ya an yi faɗan yan kasriwaniyina da shi. Wasu isa da shafata yan aka kawar da su gaba ɗaya. Daga su kansa kasriwaniyina na buƙatar tarihi da yadda abin ya auku. Wannan in karan faɗa kamar misali ne a ce maka rigingimun nan da masu tasowa. Masu tasowa. Ya sawa'un yan kaza ne ko yan kaza ne. To ya kamata malamai Ahlus sunna su fito a wannan yankin zakakuransu sai kunga layu da guru ba zai fitar da mu ba. A tsaya a bayyana jihadin kare gari. Shi ne kaɗai zai fitar da mu, saboda menene? Don dai mutuwa mutuwa muke ba ka kautawa. Saboda mutuwa kan la ilaha illallah. Don wanda duk aka kashe shi wajen kare dukiyarsa ya yi shahada. A kan misalin malaman suna na ji sun yi shiru ma an waye gari bokaye ne ke sa ana biya ce mun ji kun ce kaza ba kyau, guru da laya ba kyau. To bari za ku gane kukurin. Ga maganin bindiga, ga maganin kaza, ce ba wani maganin bindiga, kawai sai dai a shahada. Ahlus sunna su fito a ƙauyukan a menene su yi ruwa su yi tsaki a haɗu da abin da za a haɗu, kuma da yanzu lokacin wa'azin su zai yi aiki ta inda layu da gurin su ja tawaga, masu Ahlus sunna su ja tawaga a nasu wane ne da gaskiya. Ta nuna za ta nuna. Amma suka zauna suna tsoro, to aka dole ne za a ga kire-kire za ka je to ai kuma Ahlus sunna boka masu fi. Akwai nan gari, wani gari nan da aka waye gari wani boka da ya je yana musuluntar da su yana mene ce to ku ai wannan bokan ya fi. To kun gane da ce dole ne yanzu ne lokacin da ya kamata Ahlus sunna su fito su bayyana sunna. Ga fa abun da sunna ta tanada, ga fa abun da ya kamata ba yi. Duk da in ka shiga ciki in an yi an yi nasara, kada ka yi zaton za ka sha reshe zai juye da mujiya. Idan aka yi aka ci nasara a gama sai kai ta koma kamar shekiya. Na san da shi abin da ake jin tsoro kenan. To amma shi Ibn Taymiya ina in dai abu zai shafi talaka, abu zai shafi al'umma, zai fito ya yi ruwa ya yi tsaki, zai haɗa kai ko da da ja'iri a tabbatar da gaskiya. Thumma munazaratuhu, bayan wannan yaƙi da aka yi guda biyu ko Shaqahamu da al-Kasriwaniyi. Thumma munazaratuhu lil mukhalifin, daga nan ka san tunda ya shiga fada yanzu yan bidiya sai sun fito da shi. An yi fada an ci nasara an gama, yan bidiya su kuma suna son sai an kore shi a fada. To ai mutumin naku ga halinsa, to mutumin naku ga halinsa. Aka tashi aka haɗa muƙabala munazaratuhu lil mukhalifina fi sana 50, a shekara na 5 kenan da 400 wa da 700 kenan ko 705, fi majalisa, ba majalisin wahidin ba, bal majalis allati uqidat lahu fi hadrati na'ib as-sulta, a gaban na'ibin sarki al-Afram. Wa zuhuruhu alaihi, yayi nasara a kansu bil hujjati wal bayan. Kasa wannan ba munazaran tauhidi suke kawo ba na tsakaninsa da Rafa'iyawa ba yi muƙabala da yan Rafa'iyawa ba. Suka ce suna su inda yake maganan bidiyoyin, suka ce suna su bidi'a ba bidi'a ne ba, asali abin yake da su, so suna da halayen da ainihin ba wani wali da ke irin halaye, duk mabiyansu wuta ba ta kwana shi. Yi ce ƙarya ne. Aka ce to a haɗu, sarki na ta Ibn Taymiyya kan kai muƙabala da su, ka ƙyale su kawai. Ce a'a, a haɗu. Aka haɗu, aka haɗa jama'a. Dan bidiya ya miƙe ya ce in dai yaro ina jin ganganci a kirawo ne a haɗa ni da ni da shi, a lulluɓe mu a tabarma, a sa fetur, a sa mana wuta, a kawo tabarma, a kawo ice. Sai Sarki na jin tsoro Ibn Taymiyyah. Sai Ibn Taymiyyah ce a'a. Ai wannan kana neman ɓata lokaci ne, yaushe za a nemo tabarma, a nemo fetur, a nemo ice, a samu fitila. A ɗauko wuta, a haɗa yatsa na da yatsanka, a ɗaure a sa wuta. Ko kuma a haɗa hannuna da hannunka, yatsa da ke cewa to a haɗa hannuna da hannunka a ɗaure a sa a wuta. Amma bayan an kawo kallo da menene an haɗa, kowa ya wanke hannunsa. A zo da kallo kowa ya wanke hannunsa sannan a yi. Shi kenan sai ce maganar banza kake, a tashi a kawo na duk mai son sarki, kawo ce, kawo tabarma, a kawo mai ya ce kana ba ta kanka lokaci. Sai sarki ya tambaya shi, me ya sirrin a zo da kallo tukuna? Sai ya ce suna da wani tsafi ne, suna da wani dabaru. In aka samu dutse kaza da man kwaɗo da kaza da kaza aka kwaba, in ka shafa wuta wata kuna ka. Duk wutar da za ta bi ta kanka sai ta bi ta kai, ba ta kaiwa ga jikinsa. Abun chemical din na hana wuta ta kona mutum. Yasa amma ana sa kallo zai tsinka abin ya wanke abu. Ina wanke abu ko duk wani ɗan bidiyon ƙonewa zai. Mutumin nan ya juya ya dibi-dibi ta yadda suke da ya tafi tube rigarsa. Sai ka kana bata kanka lokaci, kana rudin kanka da kanka. Mu dai a kawo kallo ka yi wanka tukuna. Ai bai da ya yi wanka ba. To amma ba wannan ce muƙabala ba, irin wannan na san kun karanta ta. A wani littafi ne ma? A get lost ya wani an kawo shi. An kawo shi tafai da dama. Na magana muƙabalansa da menene baka ihiyawa. To wannan haka nan aka zo kawai muƙabalan, an yi muƙabaloli to irin su da yawa a gaban sarki. Wa zuhuruhu alaihi yayi kuma nasara kan su bil hujja wal bayan. Wa ruju'uhum ila qawlihi ta'iina, suka koma suka bi maganarsa dole suna masu gamsuwa, wa mukrihina, wasu suka koma dole suka bi. Tunda in an yi muƙabala da mutum, in ma ka bi don Allah ka ce ka gane ka koma, wa in ma kuma ka dawo dole. Kamar yadda ke bayyana in an yi muƙabala, domin idan baka dawo ba a wancan lokacin hukuncin ka kisa. An kawo dalilai, an tambaye ka, ka kasa ba da hujja, kan ba da dama baka iya kawo hujja ba. To yanzu sai a ce maka yanzu ne kake nema, za ka tuba ko kuwa? In ka ce ba za ka tuba ba, to irin sana ke laye da shi. In ko ka ce ba za ka tuba ba, in ka tuba shikenan ka zama kamar kowa, ka tuba ka gano kuɗin ka, shikenan sai ya ƙyale ka. Haka nan ƙa'idar muƙabala take. Amma in baka tuba wannan har aka yi maka tambaya baka iya ba da amsa ba, ka ce kaza, ina dalili? Babu. An baka lokaci baka iya kawo dalili ba. To yanzu ana neman ka ɗayan biyu. Alƙali na neman ka ɗayan biyu, gwamnati tana neman ka ɗayan biyu, in ma ka tuba wa in ma ka bakunci lahira. Don babu dama a bakka a gari. Dole ne ɗayan biyu, in ma tuba wa in ma lahira. To haka ake muƙabala. Duk muƙabala da aka yi ta a gaban hukuma dole ne sai an yi ɗayan biyu.
Karam. Na rikici warju'ihim ila qawlihi da'iina wa mukrihi.
Eh.
Da'iina wa mukrihin.
Ya mukrihin, ka sa ko wanda zai dawo da baki. Amma zuciyarsa bai dawo ba. Yana jira nan da zai samu wani sarki ya tada bali. Kaga mukrihi ne dawo. Ko dai ya dawo yana so ya gane gaskiya, yanzu ya zama dan sunna, a ci gaba da yaɗa sunna da shi. Wa in ma ya dawo dole yana ji yana kallo ya fito ya ce kaza sunna ne dole sa. Kuma abin da yake yi ƙarya ne. Kaga muku kenan.
Takiya kenan mana.
Ai to wannan ka kira shi da abin da aka dama. Amma dai mukurhi ne ya dawo ai ba ya so. Thumma tawajjuhahu ba'da zalika. Sannan durfafansa bayan wannan fi sanatil madhkura, a wacce shekarar da aka faɗi ta 705 ɗin kenan ko, a ila diyari misriya. Hai Ibn Rutim ya shafa fi suhbati qadi al-qudat shafi'iyya, a wajen abota cikin tawagan shugaban alƙalan shafi'iyya Kasan shi ba hanbale ne. To saboda haka nan dama tun da duk Ahlus sunna ne. Malikiya, Hanafiya, Shafi'iyya, Hanabila, amma kowa bai bar nashi ba. Ba malike bai bari malikancinsa. Ba Hanbale bai bari, amma ana iya haɗuwa a shiga ainihin ayi aiki tare. Wa aqadihim lahu majalisan ko hina wusulihi, yana zuwa aka tare shi bi hudurin qudati, alƙalai suka halatta. Kaga nan kuma ƙarshen ta ana ta wata, to ai kana da aqida kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza a fatawoyinka, tunda fatawoyin sun fita. Wa akabirin daula thumma habsuhu, a ƙarshen wannan muƙabalan ainihin kuma aka kulle shi. Duk wannan aiki ne.
Ce Misra ke.
Me sarki to kuma sunnatu lahiha. Bayan lokacin da ya dawo ba zan maimaita zafi sun mata wajen ba da zalika ko fi sanatil madhkura ila diyar al-misriya fi suhbati qadi al-qudat ash-shafi'iyya wa aqadihim lahu majlisan hina wusulihi bi hudur al-qudat. Tunda mafi yawancin Misra ainihin mazhabar Shafi'iyya suke bi. Wa akabirar daula. A ƙarshe kamar yadda suka murde sun mahamsu fil jubbi bi qal'atil jabal, a rijiya aka ɗaure shi, aka kama shi, aka shiga da shi can ƙarƙashin ƙasa, ƙarƙashin ƙasa ta aka kulle shi bai ganin rana. To kuma wannan kusan yana komawa kulle shi da su abin da malamai suke so a kashe shi, su kuma gwamnati sun da gano yana da gaskiya, amma kuma malaman ƙasa ba su yarda da shi ba. To irin wannan sai a lallaba, sai a ɗaure shi, a kulle shi, a ce a bar shi a kulle. Kuma hu akhwa da yan uwansa sana wa nisfan, shekara guda da rabi yana kulle. Thumma ikhrajuhu, daga nan aka fitar da shi ba da zalika. Wa aqaduhum lahu majalisan, aka sake kulla wata majalisa zahara fihi ala khasumihi, nan ya kada abokin rikicinsa a gaban hukuma. Thumma aqaduhum lahu majalisan, tunda su su ne da gwamnati, aka sake wani zaman sana saba'u, shekara 7 kenan, 700 ɗin can da bakwai. Likalamihi fi tariqatil ittihadiyya, yayi magana akan tariqar ittihadiyya. Thumma al-amru bi tasfirihi, aka sa aka kora shi daga Misra ila Sham, aka mai da Sham ala al-bari. Thumma al-amru bi raddihi, aka ce a dawo da shi fi marhala. Wasu jinihi bi habsi al-qudati, ainihin wasu jinihi da kulle shi, bi habsi al-qudati, da kullewa ainihin alƙalai sana wa nisfan har yanzu. ثم إخراجه منه وتوجيهه إلى الإسكندرية وجعله في برج حبس, aka sa shi ainihin, aka sa shi a burj, shi ma wurin kurkuku ne, da habsi fi hubisa fihi samaniyata ashhur. Sai haka aka suna aiki. Ke ka duba sai ki ce ba shi ne wancan mukaman da aka faɗi a baya ba, a wanda da shaidansu.
Wannan akramakallah ƙasar Turai ce kenan haka.
Ina ba ƙasar Turai ce ba ne ba, a nan cikin Misar, Iskandar Misir ne. Dukka a ƙasar Sham ne, dukka ba tsallaka ba, ko yankin abun nan bai ba tsallaka ba, haka nan cikin Misira ne yanzu nan. ثم توجهه aka fuskantar da shi ila Misra. واجتماعه بالسلطان, aka sake dawo Misra, aka yi taro da sarki fi majalisin ضم القضاة, aka tattaro alƙalai na ƙasa, wa ayanul umara'i, da shugabannin ƙasa masu faɗa a manya-manyan gwamnati, wa ikramihi lahu ikraman azima. Tunda an yana da gaskiya aka karrama shi. Wa mushawaratuhu lahu fi qatl ba'd a'da'i, aka neme shi shawara, to za a kashe wasu daga makiyansa, duk masu masa wannan ƙwallon, ai duk masu ƙulla masa wannan malamai ne, malamai ne abokan aikinsa, amma yadda ɗansa suna suka je suke kulla masa wannan tsakaninsa da gwamnati. In ka lura tsakaninsa da gwamnati ba rikici, tunda abubuwan da gwamnati take son yi kusan shi yana kai.
Gwamnati na son a yi aiki, gwamnati na son a yi gaskiya, gwamnati na son a kawar da zalunci, gwamnati na son duk abin da zai sa mutane su yunkura. To Ibn Taymiyya ya tara su. Su kuma yancan yan bidi'a malalata ne. In daga maula sai maula, daga maula sai maula, sai dai su zo su karɓa, sai dai su zo su karɓa. To ya za a shirya? Sannan su nuna wannan Ibn Taymiyya ai ɗan bidi'a ne, ai menene, a ɗaure shi na yi sanar sai ko duk ɗaurin da ake masa ana ɗaure shi ne su abin da yan bidiyan suke so a kashe shi. Don mambar da aka wa kafara kama zai dai katlu. To saboda haka nan sai aka wata kai a ƙarshe dai suka je suka dace dan talibin nan shi ya wajen duk lokaci kaza shi ya taimaka mana akan kaza, lokaci kaza sai ya taimaka mana. A kawo maganganun nasa ganin me illa a ciki, babu magana illa a ciki. To amma fa gari na yan bidiya ai rayuwar shi ta kama da rayuwar yau. In ka duba mufuzamin kowane wuri ka duba yan bidiya ke riƙe da shi, su ke kusa da gwamnati, su ke kusa da kaza, su ne kaza, komai su ne kaza. Amma su ɗin nan kuma ita kanta gwamnatin ta rasa yadda za ta yi da su, ta rasa yadda za ta yi da su. Wancan yana da gaskiya a bai jama'a tana son wancan abun da yake yi, tunda da ganin karatunsa da ba da tarbiyyarsa taimako ne a gare su, rage musu ayyuka ne. Karantarwa ta hakika tana hana sata, tana hana tsintuwa, tana haramtar da kaza. Na ce a bi shugabanni, na ce a bi ainihin shugabanni su gaskiya su kyautata wa talakawa, talakawa su kuma su yi da'a ga shugabannin nan, ga yadda lamarin ke tafiya, ga yadda ke tafiya. Ta san sarai mai yin wanda yake yin abin da ke da amfani. To amma kuma wa'ancan su ne manya. To ya kamata a kashe wani, ya kamata a ɗaure wani, ya kamata wani ya masa kaza. Kuma su suna ganin to ai kuma wannan nan shine mai amfani. To amma kuma in an yi kaza dole su bi wancan shugabannin su. To kaga tura in ta kai bango a je a dawo, sai an dawo an ce eh wannan nan fa shine da gaskiya. Ai ma an je an kwanto shi, an yi taro da shi, an nuna gaskiyarsa, yanzu wa ike so a kashe. Ko fi qatali ba'd a'da'ihi wa imtina'i shaytan gani ya ce a'a, kada a kashe su. Shi bai ga dalilin da za a kashe su ba, saboda don suna gaba da shi kawai, ko kuma don menene dai yanzu wani abu ya haɗa ku da su, bai kamata a kashe su ba. Shi kiran da yake ba a kashe ne ba, kiransa a gane yake nufi kiransa. Shi ba yana so ne ba ya zama shugaba, yana so ne al'umma su fahimci gaskiya yadda za a ɗaukaka al'umman Annabi Muhammadu, a kare ta daga makiya, a haɓaka al'umma, a samu ci gaban rayuwa, kowa ya zama mai amfani. Abu da shi kiransa yake kai, amma ba yana so ne ba ya miƙe kafa ya sa a ɗaurewa ne a yi menene ɗin wani ko kaɗan. Mutanen nan gane da su kamata yi. Thumma sukunahu al-Qahira, nan ya zauna a Al-Qahira. Thumma tawajjuhu ila Sham, ya sake kai rayuwar shi ya shafafa. Isa tun farko magana ce wannan rayuwa na ya kamata mu kalle ta da kyau. Thumma mulazamatuhu bi Dimashqa, ya nan kuma je zauna a Dimashqa li nashr al-ulumi. Ka san duk inda ka je ka dawo kana sha'awar koma gida. An ka je ka dawo, ka je ka karaɗo, ka ga abin da ke ce ka kenta wani abu da a gida ne, kenta wani abu da a garinmu ne, kenta wani abu da a wurin dangi na ne. To kuwa da ya gama wani yana ganin ya sake dawowa nan gurbin babansa li nashr al-ulumi wa tasnif al-kutubi wa ifta'il khalqi ila an takallama. Ina nan aka sake, aka sake. To mushkilan mutane wai sai su ce ka bar karatun ka a zauna lafiya. A'a, sai dai ku kusan karatun a zauna lafiya bi karatu. In dai za ku yi karatu sai kun gano kurakuran ku. Su ku mutane inda suka zauna nan cikin to ba su so motsa. Kana ka ce da ba haka ka ce ba, ai da ba da kai aka taro ana kaza ba. A yana na yau ta fatawa. Kuma makiyan kun san ba mutuwa suka yi ba. Tare da ya hana a ci masu mutunci, amma su kuma ba za su ƙyale shi ba. Kuma ka san ba za su ƙyale kan ba, amma ka ba su.
Wancan da ka shiga haɗari ka fita ya tafi da kai. To yanzu ma in an sake, Allah zai sake da kai. Kada ka yi tunanin ka ce to tun da dacen sun min sharri na ban sha ba, yanzu kuma ya dawo ni ma a kashe su. Na me? Ka ba su da Allah su. Ila an takallama bi mas'alati al-halif bit talaq. Ya zuwa har yi maganan rantsuwan saki. Kaga ai ko mai ahli na ce wa aymanu talaq. Fa ashara alaihi ba'd al-qudati bi tarki al-ifta'i. Aka yi masa wani idena fatawa da wannan biha ainihin fi sana 718 718. Faƙabila isharatahu, ya karɓi wannan isharar tasa daf'an lil fitnati. Ai shiru aka ce yayi, ba ce yayi kuskure ba, ya daina amsa fatawa. Thumma warada kitabu sultani, sai ga saƙon sarki ba da ayyami bil man'i min al fatawa biha, ya hana fatawa da ita. Thumma ada shaykh ila al-iftahi biha. Ha, ya za a yi kirikiri a hana gaskiya, ya koma fatawa da ita. Eh?
Rantsuwan saki.
Eh. Shi ne wancan na adami. Mutum ya rantse in an yi kaza matarsa ta saku, in ba a yi kaza ba matarsa ta saku. Ba shi ne rantsuwa da saki ba. Wa qala la yasa'uni kitmanul ilm. Kawai ilimi ba zai fitar da ni ba gaban Allah. Ga ayoyi can masu kitmanul ilmi wa ina Allah ya la'anahum Allah wa yal'anuhum kaza wa yal'anuhum kaza. Gaskiya ba zan iya koyi ilimi mutu da shi ba. La yasa'uni kitabu kitmanul ilmi. Wa baqiya kadhalika mudda ila an habasu. Aka sake kulle shi bil qal'a 5 ashhurin, wata me yake suna, wata 5, wa 18 yawman, da kwana 28. Walam yazal ala adati an ashara, 18, 18 shine 5 ashhurin wa 18 yawman, da kwana 18. Walam yazal, bai gushe ba, ala adatihi min al-ishtighal wa ta'lim. A kurkuku yana karatu, yana karantarwa. Tun da haka ɗalibin malamin addini kenan, karatu yake, karantarwa yake. Ila an zafaru lahu bi jawabin yata'allaqu bil mas'alati shadd ar-rihal ila qubur al-anbiya was salihin. Ila an zafaru, har suka samu masa wani bi jawabi ya ta'allaqu bi da amsan da ya bayar. Kasan in an tuso ka ba ana bin karatun ka ne gaba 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 gaba, yau ga ma kuskure. Kamar yau misali idan ka haka na aka ɗauko kaset ɗinka a bi dikin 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 dikin, to nan wurin point ne, nan wurin point, nan wurin kaza ne, a zaunar da kai a kai. To sai aka gano wani matsala kuma daban a cikin fatawoyinsa, yadda ya magana ɗaura kaya zuwa ga makabartan annabawa, ziyartar annabawa. Da aka tashi sai aka juya magana, aka ce ya haramta ziyartar annabawa, ya haramta ziyara. Shi kuwa alwashi ne da ziyaran ya hana, amma bai hana ziyartar annabawa ba, bai hana ziyartar kaburbura ba. Alwashi mutum ya ɗaura kaya ya tafi takanas, kamar yadda nace ya yi alwashin Makka ko alwashin zashi Madina ko alwashin zai je Baitul Muqaddas, to mutum ya ce alwashin zashi hubbarin Shehu ko zashi menene, ce wannan abu bidi'a ne. Amma na garin kusa da Shehu ba wanda zai hana musu je su ziyarci Shehu, ko a'a ka je garin ka je kabarinsa kai masa du'a'i, wannan babu laifi, amma ka je takanas. To shine sai aka juya magana. Kamar yadda ka ana cewa idan misali aka ce salati kaza ba ya da kyau, salati kaza an ce ya fi Alƙur'ani, to sai a ce ya haramta salatin annabi. Kaga to wanda ya haramta salatin annabi kam ai wannan ya kafirta. Wa kana ajaba bihi, Ya yi fatawa da wannan min nahu 20 da sana. Ka duba ba, tsohuwar fatawa ce. Tun lokacin da aka yi wannan muƙabala ana bibiyan karance-karancensa, ana bibiyan rubuce-rubucensa. A ƙarshe bayan an je an kulle shi a cikin inda aka da ina ci gaba da karatu, aka ce yawwa, ga ma wata matsala. Ya hana ziyartar annabawa. Bana da ɗaya nan jere ba gani ba, sai ka yi karatu ka yi nesa ka kai masu sai aka kawo maka tuka da warwara. Sai a shekara kaza ka ce kaza, a shekara kaza ka ce kaza, a shekara kaza ka ce kaza, to yanzu ka yi amai ka lashe. To haka min nawa 20 sana fashanna'u alaihi, nan fa aka ɓaɓɓata shi bisa babi dalika. Ai lamarinsa ya wuce har ya taɓo annabawa. Wa warada marsumu sultana, take doka daga gwamnati ta zo fi Sha'ban sana 26 bi ja'alihi fi qala, a maishe shi kurkuku, babban kurkuku. Fa ukhliyat lahu qa'atun hasana. Duk da haka dai hukuma na kallon amfaninsa. Wannan ko suna kallon to muddin manyan malamai sun kawo, sun yi bincike sun kawo, in an ce ba za a karɓa ba, suka yi wa gwamnati bore, to za a haukunar da su. Za ka ce to shi kenan, aka kulle shi, aka ba shi katon ɗaki mai kyau. Wa kama fiha ainihin wa ma'ahu akhuhu, ya zauna da shi da ɗan uwansa, ya khadimu, yana masa ɗan aikace aikace. Fakataba fil mas'alati, yi rubutu a mas'ala allati hubisa bi sababiha mujalladatu hadidu. Kaga wannan matsalar ya mata mujalladai. Wa zahara ainihin ba'du ma katabahu, cikin abin da ke rubutu wani fisgo, wani ɓangare ya zo ya yaɗa. Washtahara, tunda menene, kana rubutu, kana rubutu, masu hankalin suka zo su dinga ɗaukar rubutunka. Amma sauran mutane kawai wani ina neman na ya ci da kai, neman ke ci da kai, to ai wannan ba ilimi kawai. Shi ko wancan abin da ya kawo shi, me kace, me kake faɗi, me kake faɗi, me kula da karatun ka shi ke tare da kai, ba wanda ke nema ya ci da kai ba. To kan kuwa wanda ba abinci suke ci ba suka je suka gano ga kofi, suka fito da wani kofi, sai ga shi na watsuwa. Wa ala al'amr ila an muni min al-kitabati wal mutala. Abu ya kai aka hana mashi rubutu a can, da karatu ma kansa ma aka hana masa mutala fil kutubi. Wa akhraju ma indahu, aka kwashe littattafan da aka bashi ka min al-kutubi. Wa lam yatruku lahu dawata, babar masa tawada ba, wala qalaman ko alkalami, wala waraka. Wa kataba aqiba zalika bi fahmi, ya dinga rubutu da gawayi, da gawayi fa, da gawayi yake rubuta. Ta wannan ya gane wani irin gawayi ya to wannan, sai dai a takaita kenan, a yi abbreviation ɗin abubuwa. Ala bashiran da ya fita ko kuma wanda ya zo na masa abbreviation, dai wanda ya san shi ne, in ya fita zai iya fitar da shi da yawa. An kulla kaza kaza, matsala kaza ga matsala, in ya fita shi zai iya fitar da shi a wurin.
Kalla. Gawayin da ka yake yi a bango.
Da kani mana, da ka idan ma duka rasu ba mafi yawanci da kane ba. Mazhabobi na ba yana kallon sa kamar yadda kake kallon rigasa. Ƙarshen ta ma baka iya gani duka. Daga can lokaci lokacin nan baka kallon abin da ke nan wajen ne suna, ina suna inda muka je janaza. Ba nan ma ni ne ba nan inda muka je janaza. Wajen Eh, makabarta ce ta Biliya, suna anguwa.
Makabartar Buliya? Eh.
Hai Malam Bello.
Eh.
Can ƙarshen ta in ka je kun kana can lokacin lokacin nan naku ba ka iya kallo, ka kallo hayin Malam Bello, ka kallo zuwa Mando. Duk garin da kwanci nan kuma ya tafi har zuwa Dubu. To amma shi yana kallon mazhabobin nan guda huɗu, haka yake kallon su ko ina kallon Hanafiya ya je ya dawo, ina kallon Malikiya ya je ya dawo, ina kallon Shafi'iya ya kewayo, ballantana cikin gidan mazhabin su inda ya taso. In ya tsallake yana kallon maganganun sahabban nan da tabi'an nan, haka yake kallon su tangara.
In an koma hadisan manzon Allah nan ya gama, kuma ina kallon Qur'ani abin da ke ciki sai dai mai ɗauki na ya ɗauki na ya jona, ya ɗauko na ya ɗauko na ya jona. Akwai kayan aiki. Ga luga, ga nahau, ga ai ba a magana. Sai da ce Arabiya. Ya wuce a ce masa nahau balaga. Da sai da ce Arabiya. Yana kallon komai kawai tangara. Mana an riga an yi karatu. Ana akwai kayan aiki. Isa kaga za ka yi dan kana karantarwa a caɓa kake, a caɓa ma bai caɓu ba. Bai caɓu ba, a caɓa ma baka kai a caɓa ba. Kai dai kawai kana yi ne dai gashi nan. Amma ba za a ci gaba da yi. Kafin Allah kawo masu karatu.
Rubutun da yake yi da gawayi bayan an ɗauke tawada da
An kwashe tawada, an kwashe Takardu.
takardu. Ina to yake rubutu? Ina yake rubutu?
Ita da bango. Kaga in wani zo ziyara.
Sai
Sai kwasa. Sai goge. Daga nan wannan ya fita kenan. To zuwa da gawayi kuma kaga ana girki a gidan. Za a ba su ma girki ne. Idan za a girka abinci ko za a samu gawayi.
Wannan bawan Allah shi Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa.
Amin.
A karatunmu na baya an nuna malamansa guda 200.
Eh.
To duka suna tare a wannan gari da mahaifinsa ya hijira da shi.
Zai iya wa kala ɗewa duk malamin da an tara malaman da ya karatu a wurinsu a duniya. Ka dubi dai daga kaga yanzu Siriya ƙasa ce mai zaman kanta, Misra ƙasa ce mai zaman kanta, amma lokacin guda ɗaya ce. Kuma a lokacin ana tsallako Hijaz zuwa aikin hajji wani su ba wata matsala ce ba, zai yi duk shekara ba, kuma an zo ɗin nan sai ran da ka tafi. Inda duk iza na iya kwana sha ko iya wata kaza a wurin, to malaman wurin kusan ka dubi irin haddin da yake da ita. Zai zo ya nuna maka nan gaba, in an je an yi karatu haka zai je zauna, in an yi karatu an gama, har wata rana suka tambaye, to kai yaro kullum muna tafiya tare da kai, ba ka nazari, ba ka rubutu, ba ka jin tsoro. Ya ce zai yi musu karatun ko kwana 15 ne. Rana kaza mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, rana kaza mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi rana kaza can malam ya ce mana kaza, ya ce yi musu bitan karatun kwana ko 17 ne ko 12. Ya maimaita musu shi, ƙarshen ta ma sai ga sun yi kurakurai.
A lokacin da shari'a take, su shi alƙalai suna da matsayinsu daban, kuma ɓangaren mulki kuma suna da matsayinsu daban kenan.
Eh, suna da ƙarfi a mulkin, tun da kaga ai mulki bai tafiya da su. Kaga dole gwamnati duk abin da za ta yi za a yanke kasan dole za ta tuntuɓi alƙalai. Alƙalan nan ko an sun yanke duk abin da suka samu suka tattauna kan gwamnati za a miƙa wa. To a ce masu bincike sun haɗu sun tace sun rubuta kaza an miƙa gwamnati, kasan ko za ta ji tsoron rushe shi. Sai dai ta yi masa wayo. Kamar yadda aka yi. A ce to shi kenan za a ɗauki mataki mai ƙarfi a kai. Kaga ka je ka kulle mutum su ko abin da suke so a kashe. Sai dai ta rage. Alƙalai na da ƙarfi. Wa kataba ko uqayl dalika bi fahmi. Wa kana ikhraj al-kutub min indihi min a'zami an-ni'am. Hiddo da littafin aurensa ina daga cikin mafi girman azaba. Laifi. To kaga yanzu kai irin su Ibn al-Qayyim je kai masa ziyara. Ya kalli bango ga inda aka rubuta kaza. Da daga wasu ai kaza kaza ne kaza ya kalla ne tuna masa. Kaga ka dubi aya kaza da hadisi kaza a tafsiri kaza kaga an je kaza, kaga mazhabar Malikiya sun ce kaza, kaga Shafi'iya sun ce kaza, kaga malam wani ya ce kaza, kaga wuri kaza malam wani ya ce kaza, a Mudawwana an faɗi kaza, an faɗi kaza, kaga a wuri kaza an faɗi kaza kaza. Yana nan yana ji ba katako ne ba, yare ne. Ina gamawa in ya fita sai ce Shekul Islam ya ce kaza saboda kaza, shi kuma sai tattara ya watsa daga malami na kaza. To irin su Allah ya san adadin su a lokacin, illa shi ne ake ɗauka shi daga cikin manyan-manyan da suka fi haddasa fito da abu, kuma shi Allah daga sunan shi. Ya iya saboda wata baiwa ta shi, kowanne mutum kan shahara da irin baiwa da Allah ya masa. Amma ba shi kaɗai da ɗalibin kawai ba. To a haka za su je sai su kwaso abin da ya tunani, tun da zai kwana tunani. In ya kwana tunanin da ya kwana, zai yi sati ina.
To in ka je ka zo a ce ga wata magana ma da ya faɗi. Yadda ka san kaset. Tunda ai su da can ko da a zamanin da in mutum ya zauna yi waƙa, wani ne zai rubuci waƙa ya kai ta wuri. Kalma da kalma. Wa kana ikhrajul kutubi min indihi min a'zami niqam. Wa baqiya shahra. Wata yana nan ala zalika, ba littafi ba kaza. Wa qabala ala tilawati wal ibada. Tunda to a lokacin an hana masu ziyara ba. Tunda an gano masu ziyara suna fito da wasu abubuwa na yadda kuma kan tilawa alqur'ani. Kaga yana ƙara kaya. Wal ibadati, da bautan Allah, wat tahajjud, da qiyamul layl, hatta atahul ya mutu kenan. Hada mujmal, ainihin mujmalu ma qila. Wannan shine a dunkule, dunkulewan abin da aka faɗi fi halati Shaykhul Islam. Wa ma'a ma hawala a ada'ahu, tare da abin da makiyansa suka nemi an yangasu aishahu, su ɓata rayuwarsa. Daga su shakewa, su ɓata rayuwarsa. Da ba ko da aba fi kulli zamanin ala ta'alifi, ya ƙofa bisa rubutu a kowane zamani. Fa'allafa 300 mujalladi, ya rubuta mujalladi ainihin 300. Can kurrasatu mai aka ce dubu nawa? 4,000 ko? To amma in mujalladi ne yana da mujalladi 300. Wa kulluha fi shar'i, dukkan sa sun safi shari'a. Fi halli masailin awisa, wajen warware mas'alolin irin karkatattun nan kudurarru min addini. Tuqra'u fiha fima wasalna minha mithalan, ana karatu cikin abu da mithalan min ilmihi nafis wa amalihi alladhi uqimat tilqurun an ya'tiya rajulun bima yumathiluhu. Mana da ayyukansa wanda ƙarnoni sun kasa, ƙarnoni al'umma ta kasa, an ya atiya, ya zo da rajulun, wani mutum, bima yumathiluhu, wanda yake kamancece ne da Ibn Taymiyyah. Sai mu tashi kasarar ta'alifu. Eh, na'am.
Akramakallah. Ni abin da ke ban mamaki shine gashi ya bar duniya kuma har yanzu ana faɗa da shi littattafan.
Eh. Da littattafan sa ake fara. Har yanzu ɗin nan ana ganin in aka koma ana nema na 15 ne ko 16? 16. Har yanzu nan ana in kace Ibnu Taymiyyah to sai a'a, eh, 16. In kace Ibnu Taymiyyah sai ce to me kake so kai?
Assalamu alaikum.
Na.
Wannan shi Imamu Zahabin yana ɗan shekara nawa ne?
Da shi ya tare suke abin ɗalibin Ibn Qayyim ne.
Ya kai ya wuce shekara 20 haka zuwa
A ce ma yana tare da ɗalibin ɗalibinsa ne. Kuma ɗalibin ɗalibin zai zama ɗalibinsa ke. Na.
Wato akramakallah, a cikin abin da na fahimta a nan, in mutum ya samu dama yi karatu, duk wannan irin abu na iya same shi nan gaba.
Eh. Eh, ba ma ki samu imanin ni dama.
Na'am.
Duk abin da mutum zai har yana sai taimaki addinin musulunci, to ya tsaya ya karatu tukuna. Domin menene? Ba haɗari ake tsoro ba, ka shiga haɗari ba ka da gaskiya. Shi ne haɗari, ka shiga haɗari ba, amma ko kana da in dai kana da gaskiya ko haɗari ya same ka ba ko gaban Allah za. Na.
Duk wahalar nan da ya sha, me ya hana shi sarewa?
Eh?
Me ya hana shi sarewa?
Me?
Shi wannan.
Istiqama. Allah yake nufi. Kasan duk mutumin da yake nufin Allah to ba ran da zai kare. Amma in mutum na da manufa to shine ba zai miƙe ba. Duk wanda yake ba dan Allah ba zai dore ba. Duk wanda ya ɗauko abunsa ba dan Allah yake ba bai dore ba. Amma duk mai yi don Allah bai fasawa. Ko jam'i ka gaba ka samu bai na nuna ba dan Allah kake. Da dan Allah kake da baka saba jam'i. Sai dai inda abun ya fi ƙarfinka in an duba ko za a maka uzuri. Amma ɗan abu ƙanƙani sai ya zo ya hana maka duk abin da aka yi shi dan Allah bai ƙare ba. Ai waye baka wajhu rabbika zul jalali wal ikram.
Zatin Allah shi ke so duk abin da ake saboda Allah shi zai bari. Domin dai kaga babu ranar da ka samu sakamakon ka, kuma ba za ka samu sakamakon ka ba sai an je lahira. To yaushe za ka bari? Yi don Allah, mutum har Allah ya taimake shi na muna ta magana ne ba, muna yi don Allah, muna yi don Allah, muna magana ce da baki. In ka duba rayuwar za ka ce nan da kanka ba sai an ma magana ba za ka ce wallahi yau wannan dai ba don Allah ne. Yi don Allah yi sa mutum bai fasawa inda ya tuso kansa a gaba. In za a yi masa gunduwa gunduwa ba zai fasa ba. Don ina da manufa. Ba maganan bai da lafiya, ba maganan ruwa, ba maganan surutun jama'a, ba maganan mutane na so. In ma kuna so, kuna nan za ku ji abin da ba kwa so. Eh. Mutumin da yake abu dan Allah to ba zai bari ba. Amma in dai aka samu wani abu ya surka, duk abin da ka fara kaga ka zame tun farko ba dan Allah kake ba. To ka ko za ka koma abin da kake kana fara kaga abin da ke nan ka tsara ne zuwa kaza ka samu kaza, zuwa kaza ka samu kaza, zuwa kaza ka samu kaza. To shi kenan ka fara abin nan bai samu ba. Ba sai ka tsaya ba. Amma ko Allah kake neman yadda shi, ka mutu ne ka ga Allah yadda ko bai yadda ba. Sai dai kuskure ne. In kana yin abu dan Allah kwatsam kaga kuskure ne, a za ka bashi. Tunda dai ka san ko ka ci gaba da yin Allah bai karɓa ba. To sai ka bashi. Amma har yana nan daidai, ka duba nassi daidai yake, to ko za ka duba. Za ka ci gaba da aikin ka. Duk abin da aka fara kaga ya tafi ya abun nan, to ba dan Allah ka fara shi. An taru ne ko don a kare wani, an taru ne ko don mutum ya zama kaza, an taru ne ko don mutum ya samu kaza, an taru ne ko don mutum ya kaza. In jarrabawa karama, sai ga mutum ya bashi. Yar karamar jarrabawa, sai ga mutum ya tsallake ya tafi bashi. To ba don Allah ne. Duk abin da ke don Allah bakin laifa. Ba za ka fasa ba, ba za ka ja da baya ba, kana nan har sai rayuwar ka ta fita a kai. Don abun da kake buri ka sadu da Allah da irin wannan aikin, ka je gaban Allah da shi. To ka koyi shi za ka tsaya. Allah ya taimake. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين